Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Zarra, littafi na uku. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda me ya haɗo sa da mace, shi da magana ma koda da maza ba damunsa ta yi ba, da har ta kai su ga wannan tsamar. Tabbas bayan tiya akwai wata caca, banza ba ta kai zomo kasuwa. Allah sarki, sai kuma ɗaura. Miƙewa ta yi ta fita, ta haɗo masa abinci don ta san ba fitowa zai yi ba yau an taɓa mazan fama. Asim ɗan rikici ne gaba ɗayansa, tun da ya ɗauki ragamar ramuwar nan, to gara ta yi masa fatan nasara, don idan ta cika magana kanta faɗan zai dawo. Zama yayi yana tsane jikinsa ya ce, "Me wannan ɗin?" Murmushi dai ta ce, "Ban san za ka dawo da wuri ba. Jollof ɗin taliya ce."
Zuba masa ta fara yi, ya karɓa yana tauna abincin kamar yana tauna magani. Ajiye plate ɗin ya miƙe a gado, tana kallon sa yana ta kwafa. Gwanin ba za ta iya ba, ta miƙe ta ɗebi kayan ta fice da su, ta haɗa mai aikinta da su, ita kuma ta shige ɗakinta ita ma ta kwanta. Wayarsa ya janyo ya kashe don ya san za a yi ta kiransa a hospital, kuma ba iya zuwa zai yi ba yau. Gabaki ɗaya Asma'u ta ɓata masa lissafin ranar. Dole haka za ta tafi a banza. Haka ya ini kwance, sai dai daga nan ya juya nan, sallah kaɗai ke tashinsa. 4:30 na yamma Zaharan ya kira shi ya ce ya fito, yana da labari game da aikin da ya sanya shi. Miƙewa ya ɗauki rigarsa ya sa, ya ɗora hula ya fito. A harabar gidan ya ishi Zaran, ya karasa fuskarsa kamar tasa tsabar damuwa. Mota ya buɗe ya shiga, suka dubi juna. Zaharan ya ce, "Kamar yadda ka faɗa, sunanta Asma'u Hussein, babanta Malam Hussein talaka ne na ƙarshe, domin kuwa tun da ya taso aikinsa bai wuce dako da faskare ba. Mahaifiyarta Amina ita ce babbar matar Malam Hussein, sai sauran matan babanta su biyu, Lamunde da Lantana. Su huɗu ne ‘ya'ya a gidansu: Mudassir, sai Zabba'u, sai Dijangala, sai ita ƙarama Asma'u wadda ake kira da Ma'un Inna, ko a ce Ma'un Sadiku. Auta ce a gidansu, duk da kasancewar uwarta ba komai bace a gidan, amma hakan bai hana ta samun gata daidai na talaka ba. Duk da cewa babu abin sisi da Malam Hussein yake wa yaran, sai dai su yi sana'a da iyayensu su yi wa kansu. Ita Inna da kake ji mace ce mai ƙoƙarin gaya akan 'ya'yanta. Ta yi ƙosai, ta yi aikatau gidan masu kuɗi, ta yi surfe, ta yi dakau, sannan ta yi wankau. Zamanin tana da idanunta har abincin sayarwa ta yi, duk da tana da 'ya mace. Bata ɗora Asma'u talla, sai dai mudan da ita su ɗauka su je su sayar a bakin kasuwa. A cewarta, ita 'ya mace kadara ce mai tsada kuma a bar farauta ce idan kai wasa rairai da ita, kamar ɗawisu take, inda ya fi yalwar bishiyoyi da ni'ima nan take fakewa ta ce za ta yi rayuwa a cikinsa. Idan aka yi rashin sa'a sai a samu mafarauta su kame ta, shikenan rayuwarta ta lalace. Yarinya ce mai ƙwazo tun tana karama, hakan ya sa uwarta ta ci burin sai ta yi karatu mai zurfi. Lokacin da aka makantar da Inna, lokacin Asma'u ta gama firamare. Daga nan abubuwa suka yi ta lalacewa, don abin da ake fita a nemo na rainawa babu halin fita a nemo sa. Nan suka shiga neman abin da za su ci ma yakan gagare su. Akwai wani yaro Sadiku da tun tasowar Asma'u yake yi mata wahala, shine raka ta makaranta, shine komanta. Sai ya zamana idan ya sai da rake ko ya ɗauki tallan yalon Bello ya je ya siyar ne yake samun ya ba su abincin da za su ci. Ana haka ne wata Ladi almajira ta yi wa Inna tayin fita bara, tunda dai Allah ya sani ba ta da mataimaki. Da farko Inna taki abin, amma lokacin da Asma'u ta fara yi mata mitar, duk kawayenta sun tafi makarantar secondary school, ita tana gida, sai ta fara bin Ladi bara, suna samo na batarwa. A harkar dai har suka tara kuɗin makarantar, lokacin har an ci zango ɗaya, suka kai ta primary school da ke Inna tun da can bata yarda yaranta su yi makarantar gwamnati ba, ta ce babu karatu, ita kuma so take yaranta su yi karatu. Daga lokacin da Asma'u ta fara zama budurwa, Sai ya kasance idan sun je neman taimako, mutanenmu sai suka fara nuna maitarsu akan yarinyar. Ita kuwa uwar tana nuna mata aibin hakan, musamman ma da ke Asma'u tana zuwa islamiyyar dare. Matsalar Asma'u ɗaya, ita tun tana karama bata da haƙuri kuma bata yafiya, in dai kai mata sai ta rama. So da mutane suka fara gwada rashin imaninsu akan mahaifiyarta, sai ta ɗauki ɗamarar duk wanda ya yi mata kowaye a duniya sai ta yi masa. Kalmar ta ɗaya ce, ka jira zarrata, ranar da zan zama babbar likita zan yi faɗa da uban kowa a duniya, kuma zan nuna maka kai ba komai ba ne. Yanzu haka zancen da nake yi maka, burinta na gaba, yanzu maganar da nake maka, burinta na gab da cika, domin kuwa ta kusa kammala secondary, wanda innarta ta tafi shekara 5 tana adashen gata domin Asma'u ta wuce makarantar da za ta yi karatunta na likitanci.
Dariya Dr. Asim yayi ya ce, aikinka yana kyau, kuma meye yanayin ubanta da kuɗi, sannan a wace unguwa suke zaune? Jinjina kai Zaharan yayi ya ce, wanda ya yi min bayanin tarihinsu ya ce kirarin mahaifinta Malam Husaini idan cin naira, in dai kana da kuɗi to kana da cikakken mutunci a gurinsa, idan kuwa baka da shi to kashinsa ya fi ka daraja. A nan Tukuntawa gidansu yake, shi kuwa babanta a Sabuwar Gandu majalisarsu take, gefen rumfar wani mai nama suna zaune, idan an siyi su yi suɗi, aikinsu kenan. Jinjina kai Asim yayi ya ce, ka gama magana, ina son kwaɗayayyen mutum saboda buri yana saurin cika. Ka gama magana, ina son kwaɗayayyen mutum saboda burina na san ya kusa cika. Asma'u, ki jirayi zuwa na, burinki ba zai taɓa cika ba. Zan rusa miki duk wani ƙwaƙwalwa da farin cikinki. Za ki rayu da kunci, zan maishe ki baiwa a gidana, sai kin lashe tafin kafata da harshenki. Dafa shi Zaharan yayi ya ce, ta bani haushi ɗazu, amma da na ji tarihinta sai ta bani tausayi. Please, ka hakura da ɗaukar fansar nan, ka bar ta don Allah. Akwai kuruciya, yarinya ce karama fa. Hannu ya ɗora masa a baki ya ce, kar ka kara bani haƙuri, wallahi ban taɓa tausayin wani abu kamar yanda na tausaya wa yarinyar nan ba, amma hakan ba zai hana ni ɗaukar mataki a kanta ba. Sai ta raina kanta, kuma sai ta san ta sa wasa da Asim Shahid, sai ta san tana wasa da Asam Shahid. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, tunda Asma'u ta koma gida take zumbure zumbure, matan gidan babu wanda ya kula ta. Inna kuwa ba ido balle ta san matsalar yar tata. Haka ta yi wanka, ta yi sallar azahar da la'asar, ta zauna tsince wake. Bayan ta gama ta ɗora musu abinci, tana girkin tana kunkuni. Da haka ta gama ta zuba ta zauna tana ci. Bayan ta gama ta shirya ta tafi islamiyya, sai 6 ta dawo. Lokacin uniform ɗinta ya jiƙu, ta wanke shi ta shanya, sai lokacin ta jiƙa ta jiƙe ta jirge, ta zauna tana bawa Inna labarin abin da ya faru. Sosai Inna ta nuna rashin jin daɗinta da abin da ‘yar tata ta yi wa Asim, tare da rufe ta da faɗa. Daga baya ta dawo yi mata nasiha. To ta ɗan ji a lokacin ta miƙe ta yi sallah ta kwanta. Washe gari da wuri ta fice saboda so take yi yau su je makarantar da wuri. Cikin sa'a ta tarar da Jidda ta shirya suka tafi. Suna tafe suna hira, Jidda ta ce, ni fa jiya kin kullar min kai Asma'u, wai ke baki da tsoro ne? Baki tsoron kada mutumin nan ya sanya 'yan sanda su kama ki? Tsaki tai ta ce, kuma saboda ina tsoron raina sai na bari ya ci mutunci na in ƙyale shi ko? Kada kai Jidda ta yi tana shirin yin magana, wata mota ta zo ta gifta su. Kawai sai suka ga ta ci birki a gabansu. Hankalin Asma ba a kan motar yake ba, har za su gifta ta ji Jidda ta ce, mun shiga uku Asma'u, mutumin jiya ne fa. Da sauri ta kalli gurin, suka haɗa ido da galla masa harara. Ta karawa tafiyar ta sauri saboda Inna ta ce idan ta sake kula shi sai ta ci mutuncinta. Murmushi yayi cike da jin tsanar yarinyar a kasan zuciyarsa, ya ja motarsa ya kara gaba ta gefenta ya wuce shu. Ta ja fasali ta ce, ka ci arzikin innata, ka ci arzikin inna ta hana ni kula ka, wallahi yau da sai na yi maka rotse, sakarai wawa. Duk da Asam bai ji abin da ta faɗa ba, amma ya fahimci da shi take. Murmushi ya kara ba wa motarsa wuta. Tabbas Sai ya yi maganin rashin kunyar yarinyar nan da take ganin ta daidai da shi, sai ya bi ta kowace hanya ya ga ya koya mata hankali, sai ya sanya mata jin cewa ashe ita ba kowa bace a rayuwarta. Tunaninsa yanzu ta inda zai fara gudanar da aikinsa, kisan mummuƙe yake son yi mata ba tare da wani ya gane ƙudurinsa ba, yake so ya baje tarihin rashin kunyar Asma'u. Yana tuƙi yana murmushi yana maimaita sunanta, yana yin yanayin yanda ta harare shi ɗazun yana masa gizo, yana jin wani nishaɗi da Allah ya sa yarinyar ta siyar masa da gasar wasan dole akwai ba da kala. Zai ganar da ita kuranta na shiga sharafin da ba nata ba. Ko da ya je asibitin ya fara duba marasa lafiyarsa, bayan ya gama ya wuce nasa private hospital, nan ma ya yi abin da zai yi, sannan ya shige ofis ɗinsa ya zauna yana juyi a kujerarsa cike da zumuɗin ganin yamma ta yi. Zaharan ya gama aikinsa ya ɗauke shi su je su nemi mahaifin Asma'u kamar yadda ya tsara. Kafin nan sai da ya sake tura wani yaronsa ya yi masa binciken tsaf, inda a nan ne yaron nasa Uzairu yake sanar da shi ai Malam Usaini ya sa gidansa a kasuwa, zai yi auren yaransa uku, su kuma iyayen za su koma kauye da zama, wacce ba za ta ba kuma ta san inda dare ya yi mata. Fiye da tunani Asim ya ji daɗin wannan farin labarin. Ai kuwa 4:30 suka fice daga asibitin suka nufi bakin kasuwar Sabuwar Gandu, inda a nan Malam Usaini yake zama. Nan suke nemi a raka su ofishin dillalin ƙasa, aka yi musu jagora suka je suka gaisa. Zaharan yana nuna wa Asim Malam Husaini da yake ta maka hamma da hularsa ko kari babu, bisa dukkanin alamu yunwa yake ji. Carab kuwa Alhaji Bala dillali ya ce, "Idan cin naira, da alamun dai yau ba a san maka abin sawa a maƙoshi ba ka fito." Kamar mai jiran kaɗan ya ɓalle zance kamar wanda ya ƙone a tsakiyar ka, cewa yake, "Yo dama waɗannan sakarkarun waye yanzu yake san min abinci? Lantana da Lamunde sun ce sun daina ci da kato, wai auren 'ya'yansu za su yi. Amina ce mai tausayi na take bani. To ita ma sai dai idan wannan ja'irar yarinyar Ma'u ba ta nan, amma fir take hanawa, ta ce ai ba ba su nake yi ba, kuma tana ganin lokacin da nake ba wa Lamunde. Ni kuma ganin suna fita bara, na san na annabi baya karewa, shi yasa ban damu da san musu ba. Gashi an ma kasa samun mai siyan kangwancan nawa, bare na ɗan murmure kafin bikin nan." Jinjina kai Asim yayi, Bala Dillali ya dube su ya ce, "Alhajin Allah, gida ko fili ko kango ko haya ake buƙata?" Cire hularsa yayi ya mai da hankalinsa ga Zaharan. Zaharan ya gyara zama ya karkace ya ce, "Gida muke buƙata, ginin gargajiya a nan Tukuntawa, za mu zuba shanu da tumaki a ciki." Yunkorowa Malam Hussein yayi, Malam Bala ya dakatar da shi ya ce, "To ikon Allah, kamar kuma na nawa kuke buƙata?" Kallon Asim Zaharan yayi. Asim da sai yanzu ya ga damar magana ya ce, "Ba ƙarami ba, ba babba ba, duk yanda kasuwa ta kama muna so, idan akwai a nuna mana, abu ne na urgent da muke bukatarsa tsakanin yau da sati 2." Duba Malam Bala ya kai ga Malam Hussein da dama yake jiran a bashi dama, nan yayi kwance-kwance ya ce, "Yo alhajin Allah, mu je su ganawa mana, ko Allah zai sa a daidaita, tunda ƙananun masu kuɗi sun kasa siye, sun ce zai ci kuɗi wajen gyaransa." Tun da ya fara maganar Asim ya zuba masa ido har ya gama, murmushi Asim ya yi wanda shi kaɗai ya san dalilin murmushin nasa, ya ce, "Ok, mu je mu gani, idan ya yi sai mu yi ciniki, amma gaskiya muna buƙatar gurin da wuri, za mu yi aiki a ciki ne." Babu tunanin makomar iyalai Malam Hussaini ya ce, "Haba yaro, abin da yake kasuwa ai ko yau kake son abinka baka aka yi in dai ka biya, ni dai fata na Allah ya sa gurin ya yi maka. Fitinar Zabba'u ta ishe ni. Yau ta ɗebo wannan, gobe ta kwaso wancan, gara na aurar da su kawai na huta, sauran kuɗin na ci tsere da su, ha ha ha, ko ba haka ba yaro?" Su dai murmushi kawai suka yi suka nufi motar Malam Bala da Malam Usaini suka shiga baya, Asim da Zaharan suna gaba. A haka Malam Usaini yake ta ba su kwatance suna amsawa har suka shiga unguwar. Tun daga farkonta suka fara raina kansu. Asalin unguwar talakawa ce, ko ina kwatamni ne yake gudu. Haka suka yi ta kutsawa lunguna har suka isa ƙofar wani tsohon gida ginin jar ƙasa da ko arzikin yaɓe bai samu ba. Babu ƙofa a gidan sai labulen temple da aka sanya domin sakaye gidan.
Tun daga ƙofar gidan Asim ya kara raina matsayin Asma'u tare da tsananin mamakin izzarta a matsayinta na wanda ta taso a wannan ruɓaɓɓiyar unguwar, a unguwar ma a ciki a gida mafi kaskanci, domin shi dai iyakar dubansa bai ga gidan da ya kai nasu Asma'u lalacewa ba a eriyan gaba ɗaya. Malam Husaini ne ya shiga ciki ya sanar da matansa cewa za a shigo ganin gida. Mai tankaɗe ta tashi, mai daka ma ta miƙe, suka yi duk suka yi ɗaki. Inna ce dama tana ɗaki a zaune tana lazumi. Shigowa suka yi suna duba gidan. A zahirin gidan babu uwar da Asim zai yi da shi, amma da suka gama duddubawa sai ya dubi Zahran ya ce masa, ina ganin kamar gurin nan zai yi aiki ko? Sarai Zahran ya san me yake nufi, shi kuma sai ya ce, da dai an nemi wanda ya fi wannan gaskiya, shanun za su takura. Dafa shi yayi ya ce, kada ka damu, fashe ɗakunan za a yi, ɗaki biyun nan kawai za a bari saboda mai gadi da abincin dabbobi. Da wannan suka juya za su fita, suna shirin fita kyawawan 'yan matan na sawo kai. Dijangala ce a gaba, sai Zabba'u, ita kuwa gwanar
ta cake a ƙofar gida. Asma'u sarkin soyayya ita da Sa'adikunta suna bawa fure ruwa. Ai suna fitowa tana ɗago kai suka haɗa ido. Ba ita ba, shi ma sai da ya ji gabansa ya faɗi, ya kasa ɗauke ido daga kanta da ke dariya take yi yanzu saɓanin duk haɗuwar da suke yi da shi. Yau sai ga ta yi wani haske, ta yi kyau, kyawawan hakoranta ya zuba wa ido da aka yi musu kwalliya da siririyar ushirya. Ganin fitowarsu daga gidansu ya sa ta saurin tsuke fuska kamar ba ita ce take dariya ba, ta kawar da kai daga kallon da suke wa juna ita da Asim ɗin. Sosai Sadiku ya lura da sauyin nata, don haka ya dube ta ya ce, ya aka yi ne jarumar mata? Ajiyar numfashi ta ce, me ya kawo shi gidanmu? Da rashin fahimta ya ce, wafa? Duban Asim ta yi da ya juya baya jikin motarsa yana waya ta ce, wancan mara mutuncin mana shine fa mutumin da nake baka labarin na fasa wa kafa, ko kara ta ya kawo gida gurin malam tab aiko zan da ku, shi kuwa zai ragargazu, don wallahi hayar tantiran hayin kwari zan yi surgurguje shi. Dariya Sadiku ya sake yi mata domin ya lura ga baki ɗayanta a tsorace take. Tsinkayo muryar malam tai yana kwala mata kira. Ma'ulele, ke Ma'u, baki ji na ne baki ga mutane ba, dan kaniyarki irin tarbiyyar da jatumarki ta yi miki kenan. Sumsum ta nufi gurinsu duk a razane take. Risnawa ta yi ta ce, ina inanku? Zaharan ne da Malam Bala suka amsa, shi kuwa gogan kallonta kawai yake yi. Malam Bala ya ce, Malam, nayi nayi da kai ka bani ɗaya daga cikin 'yan matan nan naka kaki, da tuni baba nake ce maka, ga Ma'u ma ta girma abinta. Tsuke fuska Malam Husaini yayi ya ce, yo, banda abinka yaro, ai sai yaro ka ga wancan kafirin yaron da katon kai, shine ya zame min alaka kai. Nayi nayi na raba su sun ki rabuwa, har ma na hakura ba sa zan yi su je su san can su karata. Ɗagowa Asim yayi ya ce, wai ita ma wannan ɗin taka ce baba? Murmushi yayi yana so sa ƙeya ya ce, wallahi ka gan su nan kamar 'yan marakan shanu, haka aka yi ta jeran mun su har su uku, ga su nan kansu ɗaya. Ita wannan ita ce karamar su, shekarar ta 16, saboda su ne ma zan sayar da gidan nan. Jinjina kai yayi cikin jin daɗi yana hango nasara ya ce, ai kuwa ba a yi haka ba, ka sai da gida baba, kai da kake da 'ya'ya mata, ka bar gidanka kawai. Da sauri ya dube sa ya ce, in bar gida fa kace? Alhaji, waye zai yi min auren 'ya'yan? Murmushi Asim yayi, ya buɗe motarsa, ya buɗe dashboard, ya ɗauki rafas ta 500 500 guda biyu ya bashi ya ce, kar ka damu baba, ka riƙe wannan. Gobe insha Allahu zan dawo. Ai kamar ka kana da waɗannan kyawawan 'yan matan, ba a barka ka tozarta ba. Sake mika masa wata rafas yayi ya ce, a raba wa matan gidan wannan. A nan suka ƙyale Malam Husaini suke sake da baki da kuɗi a hannunsa, suka ɗauki Malam Bala suka tafi. A mota Asim ya dubi Malam Bala ya ce, yarinyar nan da ta gaishe mu ta fanshi mahaifinta, in dai zai bani aurenta, na rantse zan yi masa komai da yake buƙata na hidimar aurensu tun daga satin farko har ranar da za a gama biki. Ka same sa ka faɗa masa, idan ya amince har gidan ma zan gyara masa. Turkashi. Turkashi. Ko me ke shirin faruwa, ko na ce me zai faru? Duk dai sai kun ci gaba da bibiya na a cikin littafin nan mai taken Zarra. Duka duka kamar a nan zan dakata.
Kun dai ji, Asim ya ce a bashi auren Asma'u. Trrr, ba na ce komai ba. Za a bashi? Za a raba Asma'u da Sadiku kenan? Ko ma yaya ne, ku dai kawai kuma haɗe a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Wato littafi na huɗu wanda suke tare da na ukun. Ku nema kawai ku sha labari na kuɗin Salma kuma huta lafiya.